ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا جمعة 12 ga watan 5 2023. Mun haɗu a wannan babban masallaci da ke nan Nasarawa cikin garin Haɗeja domin halartar ɗaurin aure da walima da kuma gabatar da wa'azi. Muna fata auratayya da aka yi ɗazu da yawa a wannan masallaci, Allah ya zaunar da ma'auratan lafiya, ya sa musu albarka, ya ba su ‘ya'ya na gari. Wanda suka yi auren, Allah ya ƙara musu albarka a cikin auren. Wanda ba su ba, mazan da matan, Allah ya haɗa su da nagari. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Abin da za mu tattauna a wannan lokaci da yamma wanda aka ware musamman domin gabatar da wa'azi ga iyayenmu mata shine haƙoƙin zamantakewa na iyali da kuma tarbiyyan yara. Abin da za mu tattauna kenan yau ɓangare guda biyu ne: haƙoƙin zamantakewa na iyali da kuma haƙoƙin tarbiyyan yara. Domin an ce iyali shine abin da ya haɗa matan mutum da 'ya'yansa, kuma su ne Allah Ta'ala a cikin Suratul Tahrim ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha nasu wal hijara. Yace ya ku masu imani, qu anfusakum, ku tsare, ku kiyaye, ku kange, anfusakum, kawunanku, ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wuta. Allah Ta'ala a cikin wannan aya ya ɗora ma masu gida, ya ɗora ma wanda suke da iyali cewa su tsare kansu tukunna, sannan su tsare ‘ya'yansu daga matansu daga wuta. Kenan duk wani abin da zai jawo a shiga wuta, duk wani abin da zai jawo laifi ne wanda an yi Allah yake fushi da mutum ya sa shi a wuta, wajibi ne mutum ya kare kansa, ya kare iyalansa daga wannan abin. Kuma Allah Ta'ala ya gaya mana wutar, ya ce wa ƙudu hannasu wal hijara, makamashinta ita wutar mutane ne, da an jefa mutum to shine gunguman itacen cin wutar, wal hijara da kuma duwatsu. Yace alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun, akan wannan wuta akwai mala'iku masu kaushi, masu tsauri, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Waɗannan mala'iku Allah bai taɓa cewa a yi suka saba ba, ko bai taɓa cewa a bari ba su bari ba. Da haka su dukan mutum da casa shi da raga-raga da shi, wannan shine babban aikin da za su yi a cikin wuta. Allah ka sa ba ma cikin 'yan wuta da mu da iyalanmu. Amma akasin waɗannan kuma, waɗanda suka ba Allah, da mazan da matan da 'ya'yan, Allah ta'ala ya ce waɗannan kuma duka aljanna zan saka su. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay kullu imrin bima kasaba rahin. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani sannan zuriyarsu na matansu da 'ya'yansu suka riske su su ma da imani, Allah ya ce zan riskar da su dukansu a cikin aljanna. Wato idan mutum ya yi sa'a, shi mai bin Allah ne, matarsa ma mai bin Allah ce, to sai Allah ya saka mijin a aljanna, ya saka mata a aljanna, ya saka 'ya'yan a aljanna. To kuma wani abin jin ƙai na Allah, ko da an shiga aljanna ba dole ne matar ta zama inda za ta mijin nan za shi ba. Ta yawa ita ta fi shi ƙoƙari ta samu jannatul firdausi, shi kuma yana ƙasan aljanna, ita tana sama. To kuma gashi miji da mata ne, ita an sauko da ita an rage mata daraja a cikin aljanna, shi kuma an ɗaga shi an ƙara masa daraja a gidan aljanna. To amma Allah cikin rahamarsa duk wanda suke ƙasan sai ya ɗaga su zuwa saman domin su tarar da juna. Idan aka ce mai gidan ne a sama, to sai a yi wa mata alfarma a ɗaga ta ta tarar da shi. Idan matar ce a sama, sai a wa mijin alfarma ta tarar da shi. Idan 'ya'yan ne a sama, sai a wa uban da uwar wato alfarma ɗaga daraja su tarar da iyayensu. Wa ma alatnahum min amalihim min shay. Allah ce ba za mu tauye musu komai daga ayyukansu ba, ma'ana ƙara musu daraja za wanda ke darajar sama to sai a ɗauko na ƙasan ai saman da shi, ba da saman ne za a dawo da shi ƙasa ba. Kenan wannan aya ta nuna mana masu gida ranar alkiyama za su kasu kashi huɗu. Akwai wanda shi ɗan aljanna ne, matarsa ya aljanna ce. Allah ka sa muna ciki mu da iyalanmu. Mijin ya yi imani, matar ta yi imani, sun bi Allah. Allah ya musu alfarma da rahamarsa da jin kansa ya sa su a aljanna, kamar Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam da matarsa. Allah ya ba mu kissarsu a cikin Alƙur'ani, dukkaninsu su bin yan aljanna ne. Yace wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam da shi da matarsa sun yi shekaru da yawa ba su haihu ba, amma suka tashi suka yi ta sallah da daddare, Allah ya ba su ɗa na gari. Sai Allah ya musu bishara zai samu ɗa sunansa Yahaya. Sannan suka tashi suka dinga ibada, da shi ɗan da shi uban da shi matar. Allah ya ce dukkaninsu su uku yusari'una fil khairati, suna gaggawa, suna tsere-tsere, suna gasa, suna rige-rige wajen ganin sun aikata alheri. Wa yad'una na raghaban wa rahaban. Allah ya ce suna roƙona, suna bauta mun, suna masu kwaɗayin rahamata, suna masu tsoron azabata. Wa kanu lana khashi'ina. Allah ya ce dukkaninsu masu tsorona ne, masu girmama ni ne, masu ganin haibata ne. To sannan kuma akwai lokacin da za a yi rashin sa'a, matar ce ya aljanna, mijin ɗan wuta, kamar Fir'auna da Asiya bintu Mazahim. Kun ga Fir'auna bai yi sa'a ba, shi ɗan wuta ne, matarsa kuma Asiya bintu Mazahim ya aljanna ce. Daga cikin abin da Allah ya bata aljanna, tare na Annabi Musa, kuma ta yi imani da Allah. Lokacin da mahaifiyar Annabi Musa ta saka shi a cikin kwando, ta saka akwati cikin ruwa, kuma Allah ta'ala ya sa wannan akwati ta ja gidan Fir'auna. Kuma a lokacin da Fir'auna ya fushi saboda ya yi mafarki an gaya masa akwai wani yaro cikin 'ya'yan Banu Isra'ila, shi zai kawo ƙarshen mulkinsa. Da aka yi ba da umarni duk da aka haifi ɗa namiji a kashe shi. A wannan shekarun da ake kashe, domin Allah ta'ala ya nuna masa bai isa ba, bai sai ya dakatar da wani abu da Allah ya zartar ba, ko bai sai ya zartar da wani abin da Allah ya dakatar ba. Sai mahaifiya Annabi Musa ta tsorata, ta firgita, ganin cewa ɗanta za a iya kashe shi a kowane lokaci. Da haka Allah ya mata wahayin abubuwa guda takwas. Fa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Allah ta'ala ya ce muka yi wahayi zuwa ga mahaifiya Annabi Musa cewa ki shayar da ɗanki, in kin ji tsoron wani abu zai same shi ki jefa shi a ruwa, kada ki ji tsoro, kada ki bakin ciki, zan dawo miki da ɗanki kuma zan sanya shi cikin manzanni. Bayan an jefa Annabi Musa a cikin ruwa, Ruwa ya ja shi ya kai gidan Fir'auna. Mahaifiyar Annabi Musa hankalinta bai kwanta ba, domin abin da ake gudu ne ya faru. Ɗan nan so ake yi kar Fir'auna ya gan shi, kuma gashi a gidan Fir'auna. Wa qala li ukhtihi qussi, tace ma yar uwarsa, tashi ki bi shi, tashi ki bi shi, ki je ki ga me zai faru. Duk da Allah ya bata tabbas cewa ba abin da zai faru ga ɗanta, amma kun san uwa da soyayyar ɗa. Duk da haka dai sai da ta tura ‘yar uwarsa ta bi baya ta ga me zai faru. Ana nan matar Fir'auna Asiya ta fito da cabinet ɗinta, an zo bakin ruwa ana shan iska, sai aka hango akwati ruwa na jawo ta, ashe jariri ne a ciki. Aka shiga ruwa aka ɗauko kwando, ana buɗewa sai ga jariri. Sai ta ce, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan. Tace kar ku kashe wannan, mai yiwa ya amfane mu ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. An ce duk ‘ya'yan da ta haifa mata ne, bata taɓa haihuwa ɗa namiji ba. Da haka sai Allah ya sa mata ƙaunar Annabi Musa. Ita kuma Allah ya sa mata ƙaunar Fir'auna, yana ƙaunarta, ita kuma tana ƙaunar Annabi Musa. Shi ko Fir'auna duk wannan fir'aunancin nasa baya son ya ɓata ma Asiya rai, saboda Her Excellency number one ce, a sayyidatul ula, baya so ya ɓata mata rai. Da haka tace la taqtuluhu. Kun ga a gidan Fir'auna ma ana girmama mutuncin mata. La taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Wannan abu da ta faɗa cewa ka a kashe shi, me yiwa ya amfane mu ko mu riƙe shi ɗa, yasa Fir'auna ya cire shi daga cikin waɗanda za a iya kashewa, aka ba ta ɗan. Amma abin mamaki, ta nemo mata, tunda jariri ne sabuwar haihuwa, yana buƙatar wacce za ta shayar da shi. To tunda Allah ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa alkawari zai dawo mata da ɗanta, saboda haka sai Allah ya haramta masa karɓar nonon kowace mata. Aka taso mata waɗanda suka haihu, cewa ku zo ga jariri, ku zo ku shayar da shi, za a biya ku. Wannan jaririn na Her Excellency ne Asiya bintu Mazahim, wacce duk ta sa'a ya karɓi nononta ya sha, za a yanka mata albashi mai ƙarfi. Suka yi ta layi suna bashi mama. Allah ya ce duk na haramta masa, ya ƙi karɓa. Sai ya uwarsa ta ga ana ta kokawa a bashi nono ya ƙi karɓa, su ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Ta ce ba na nuna muku wani gida ba waɗanda za su shayar muku da shi, su rene shi, su a gare shi masu nasiha ne. Tana nufin za ta jawo mahaifiyarsa. Kun ga Allah cikin rahamarsa da jin kansa yana son ya nuna wa Fir'auna bai isa ba, kuma yana son ya tseratar da Asiya daga fushin da Allah ya da Fir'auna. So da aka kawo mahaifiyarsa ta bashi nono ya karɓa. Abun mamaki, Fir'auna bai gane wannan matar da ta zo ta bashi nono mahaifiyarsa ba ce. Ba wanda ya gane a gurin. Taiwa masu ce to me yasa bai karɓi nonon kowa ba sai na wannan matar? Kuma ba wanda ya ba su wannan basirar. So da haka aka ci gaba da biyanta, ta ci gaba da shayar da ɗanta. Allah ya ce faradidnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan wa lita'lama anna wa'adallahi haqq. Na mai da shi ga mahaifiyarsa domin idanta ya sanyi kuma ta san alkawarin Allah gaskiya ne. Mafi yawan mutane ba san haka ba. Kun ga Asiya bintu Mazahim ta yi imani lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da manzanci, ta yadda ta karɓa, kuma har take cewa rabbi binili indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Tace ya Allah, ina roƙonka saboda na yi imani da kai, ka gina min katafaren gida a gidan aljanna, kuma ka tseratar da ni daga Fir'auna da mummunan aikinsa, ka tseratar da ni daga azzalimai. Daka Asiya ta mutu tana da imani. A wata ruwaya an ce azaba Fir'auna yasa aka yi mata har aka kashe ta. Wasu kuma sun ce a'a, kawai dai tunda Qur'ani bai faɗi inda aka yi mata azaban ba, ba a faɗi kuma sunanta ba, ba inda za a yi a sa ta cikin wannan layi. Wasu kuma suka ce an san halin Fir'auna ne, duk wanda ya imani sai ya halaka shi. Kun ga in an zo alkiyama za a yi gabar da yamma, za a yi wuta da aljanna. Asiya bintu Mazahim za ta tafi aljanna saboda ta yi imani da Allah. Mijinta kuwa Fir'auna zai tafi wuta saboda ya kafircewa Allah. Sai kuma Allah buga misali inda ake samun mace ‘yar wuta, mijinta ɗan aljanna. Sai Allah ba misali da annabi Nuhu da annabi Lut. Waɗannan annabawa ne kuma manzannin Allah masu girma.
Sun zo sun yi wa'azi, kowa ya yadda, amma banda matansu. Ku duba wani tsiya na mata, mijinki yana wa'azi amma biki yadda ba. Mijinta ne annabi, ta samu daraja, kawai ta ce ta yi imani ne fa, ta ce bata yadda ba. Allah ta'ala yi wahayi ga annabi Nuhu, ya ce zan tseratar da kai ga dukkan iyalanka, amma banda matarka, illa ajuzan fil ghabirin, illa imra'atahu kanat min al ghabirina. Haka Allah ya wahayi ga annabi Lut, zan tseratar da kai sai matarka. Ita ma matarsa da aka halaka ta, da mata annabi Nuhu da matar annabi Lutu, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dakhulan nara ma'a dakhilin. Da haka ranar alkiyama za a ce ina matar annabi Nuhu, ina matar annabi Lutu, ku zo ga matan da za su shiga wuta ku tafi tare. In za ki tafi wuta sai ku tafi tare. Allah ya tsare mu. Duk wanda zai tafi, duk matar da ta sabawa Allah, ta sabawa mijinta, ta yi ƙi imani da Allah, wacce aka yanke mata hukuncin wuta ba a yafe mata ba, to da ita da mata annabi Lutu da mata annabi Nuhu waɗanda suka kafirce tare za su tafi wuta. Kin ga matan annabi ne. Yau kina matan malami ko matan ustaz ko matan waye, dan biki imani da Allah kin bi shi ba, wannan ba zai hana ki a tafi wuta ba, tun daga mata annabi ma da ta ƙin imani ita ma an dankara ta a wuta. Wa qila dakhulan nara ma'ad dakhilin. Kun ga mun samo kashi uku. Matar da ta za ta wuta, mijinta za shi aljanna, wace ce? Asiya bintu Mazahim za ta aljanna, mijinta Fir'auna za shi wuta. Wace kuma mijin ne zai tafi aljanna, matar za ta tafi wuta, kamar wa? Kama annabi Nuhu da annabi Lutu alaihi salam za su tafi aljanna, matansu da basu imani da Allah ba, waƙila dakhulan nara ma ad-dakhilin. Sai kuma wanda da mijin da matar duka ‘yan wuta ne. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab ko hammalatul hatab, fi jidiha hablum min masad. Ummu Jamil, kun san tarihin Ummu Jamil. Ummu Jamil ta fito daga gidan Banu Umayya, daga gidan Abdu Shams, daga gidan Abdu Manaf. Mijinta ya fito daga gidan Banu Hashim. Banu Hashim ya fito mijinta daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma maƙotan manzon Allah ne. Kun ga sun more, ga jini ya haɗa su, ga nasaba ta haɗa su, ga ƙabila ta haɗa su, ga gari ya haɗa su, ga dangantaka ta haɗa su, ga maƙotaka gida ta haɗa su, amma kuma suna cikin waɗanda suka ƙi yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mijin nata shi ya fara zagin manzon Allah a duniya. Duk wanda ya zagi annabi to da shi ya koyi. Dan shine yace tabballak aliza jama'atana. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hannayensa da ya nuna manzon Allah da su sun halaka, shi ma ya halaka. Me yake takama da shi a duniya? Allah ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Maluhu, dukiyar da ya tara, wa ma kasab, da ‘ya'yansa. ‘Ya'yansa su ne kasabinsa, yana da ‘ya'ya da yawa. Mutum ne mai isa, mai arziki, mai kuɗi, ga ‘ya'ya ga kuɗi. Allah ya ce ‘ya'yan ba za su yi komai ba, kuɗin ba zai masa komai ba. Sayasla naran, sai ya shiga wuta, za ta lahabin, wacce take mai ɓararraka, mai zaɓaɓɓaka, mai sururuci, mai ƙugi, wutar za a saka shi. Sai Allah ya ce wa mra'atuhu, matarsa ma, hammalatal haɗabi, mai ɗaukar itace, mai ɗaukar kirare. An ce wannan alkunya ce ta munafuka. Duk mace algunguma, munafuka, mai tsurku, mai haddasa fitina da husuma, mai tada hankalin jama'a, mai haɗa rigima tsakanin uba da 'ya'yansa, mai haɗa rigima tsakanin kishiya da kishiyarta, mai haɗa tsakanin maƙota da maƙota, wacce in ta gunsa wata fitinar sai an yi kashe-kashe. Tana nan, ai ba ke bace aka ranke ya daɗe. Tana can tana jin mu, tana nan, amma ba ta zo ta tuba ma yanzu kawai. Ko akwai algunguma a cikinku?
Tsakaninku da Allah ba algunguma? Ke ki ji tsoron Allah, algunguma. Ki ce kawai kin tuba dai kin daina. Yawwa, amma dai na sa akwai algunguma tabbas. Wacce ita dai sai ta haɗa rigima ta ji ana tashi hankali. To wa mura'atuhu hammalatal hatab, mai ɗaukan itace a kanta na wuta. Fi jidiha hablun. Allah ya ce a wuyanta akwai igiya. An ce gwal take sawa, sai ta cire gwal ɗin ta baya ta ce a yaƙi manzon Allah da kuɗin. Allah ya ce a wuyanta akwai igiya min Masad, wacce igiya an yi ta ne daga kaba, irin burtukakkiyar igiyan nan da ita aka ɗaure ta aka shaƙe ta. Ma'ana Allah ya mata hukuncin rataye, an rataye ta a wuta, ta sha azaba ta sama, ta sha azaba ta ƙasa. Wannan mata maimakon da ta ji wannan saƙo su ce sun tuba, Allah ta'ala ya sassauta musu, sai kawai suka ma ƙara adawa da ma ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wani abu shine shi Abu Lahabin ɗin nan da Allah ya tsine masa, yayan mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma a lokacin akwai Ruqayya da Ummu Kulsum, an ɗaura aurensu da ‘'ya'yansa ba su tare ba. Da wannan aya ta sauka sai ta zo ta ce sai an saki ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka raba auren. Ashe rabon Usman ne. Ta ɗauko gunguman dutse ta taho majalisa tana huci, tana tafiya tana habaici, tana muzammaman abaina wa dinahu qalaina wa amrahu abaina. Ta zo ta samu Sayyidina Abubakar a zaune, lokacin suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai Allah ya rufe idanta, ba ta ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ɗaya, ba ta ganin annabi. Ta zo ta ce masa Sayyidina Abubakar, ina mutumin ka? Wai tana nufin annabi. Ga kuma annabin a zaune, amma Allah ta'ala ya sa mata shamaki ba ta ganinsa. Shi ko yana kallanta ya ce baki gan shi ba? Ta ce ai ban gan shi ba, ai wannan dutsen da kaga na ɗauko shi nake so in buga masa aka, duk abin da za ta yi mata ƙare. Kuma ga annabin a zaune, ga Abubakar ɗin a zaune, amma Abubakar ɗin take gani ba ta ganin annabin sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya mata shiru, ta gama zage-zagenta ta juya ta tafi. Ashe dai wannan mata halakakkiya ce, halakakkiya ce wannan mata. Kuma akwai daga cikin ɗansu guda ɗaya shi ma wanda yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata fitsara, ya tafi kasuwanci, annabi ya ce zaki ne zai cinye ka. Tunda ya ji wannan hankalinsa ya tashi. Duk inda aka je aka zauna sun tafi kasuwanci, duk inda aka zauna sai ya shiga tsakiya, duk inda aka zauna sai ya shiga tsakiya, saboda tsoron wannan magana kar ta tabbata. Aiko ana zaune ayari da fatake sun zauna ana hira, sai ga zaki ya danno da gudu, ya bangaje wancan, ya bangaje wancan, ya bangaje wancan, ya tura wancan, ya bige wancan, har sai da ya zo kansa. Kawai sai ya kama shi ya dawa da shi. Inna kafainakal mustahzi'in. Allah ya ce duk masu yi maka izgili da masu yi maka ba'a da masu bata maka suna zan yi maganin su gaba ɗaya, in ji Allah ta'ala. Sai za ku ga ƙarshen su ba zai kyau ba. Duka waɗannan da Allah ya lissafa, an ka duba cikin sira, tashihu sira na Ibn Kasir, za ka samu duka ba wanda ƙarshen sa yayi kyau, waɗanda suka taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga a waɗannan ayoyi da muka karanto, mun samu matar da mijinta da ita ‘yan wuta ne saboda rashin imani. Wace ce? Abu Lahabin da Ummu Jamil. Mun samu wanda matar da mijin ‘yan aljanna ne. Wace ce? Annabi Zakariya da matarsa da ɗansa. Mun samu wacce mijin ɗan aljanna ne, matar ‘yan wuta, kama Annabi Nuhu da Annabi Lutu da matansu. Mun samu inda matar ‘yan aljanna ce kuma mijin ɗan wuta, kamar Fir'auna da Asiya bintu Mazahim. Da haka ko ina za ki iya samun kanki a cikin hudun nan. Allah ya tsare mu. Mafi muni a ce gida gaba ɗaya an tafi wuta, mai gidan ba imani, uwar gidan ba imani, yayan gidan ko ba a yi musu tarbiyya ta imani ba. Su kuma dama 'ya'ya suna bin gida ne. Kullu mauludin yuladu ala alfitrati, kowane abin haihuwa ana haihuwarsa ne a yankin musulunci. Fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Iyaye suke hankada mutum zuwa ga yahudanci, ko su hankada shi zuwa ga nasaranci, ko su hankada shi zuwa ga maguzanci.
In ka zo ka tara ana maguzanci a gidanku, al'adun maguzawa ake, sai ka dawo kansa, suna ya dawo kansa. In a gidan haya ake, ya biya, in gidansa ne, haka ne. Kullum ta duniya ba a fashi sai an ci abinci akalla sau uku. In sallah ta yi, gabansa yana faɗuwa, ya zai kawo muku kayan sallah? Wani ma ya je ya ci bashi. In ba abinci, hankali mai gida ya tashi. To kun ga ashe masu gida suna ƙoƙari, amma fa kuma kuna ƙoƙari, saboda ku kuke girkawa, ku kuke sarrafawa, ku kuke dafawa, ku kuke shan zafin kicin, ku kuke yin kaza, ku kuke kula da kaza, ku kula da mai gidan, ku kula da 'ya'yan gidan, ku share gidan, ku tsara gidan, ku kintsa gidan, ku tsaftace gidan, na ku kiyaye gidan. Ba hutun Alhamis, ba hutun Juma'a, ba hutun Asabar, ba hutun Lahadi. Wannan ya tafi makaranta, wannan ya dawo, wancan ya ji ciwo za a kai shi asibiti, wancan yana kuka, an yaya wani, an goya wani, an riƙe wani, wani na ciki, na ciki ya hana ki bacci, na baya hana ki bacci, ɗan yaye ya hana ki bacci, ko mai gida ya dawo shi ma ya hana ki bacci. Abubuwan sun miki yawa. To da haka in ba Allah kika ba, ba wani daɗi a wannan duniya sai an shiga aljanna. A haka kuma za a kira sallah, ce a tashi a yi sallah. Azumi ya zo, a ce a yi azumi. Wani azumin ma ya zo an haihu, wani azumin ya zo ana al'ada, wani azumin ya zo ma ana shayarwa, wani azumin ya zo ga ciki ya tsufa. Na'am, wani gurin ga zafi, yar fankan nan ma babu, wutan nan babu. Wani kuma abin mai gida an kore shi daga aiki, ko bai samu aikin ba, ko kasuwa ta tsaya, ya guntso fushi, in kika taɓa ya huce a kanki, in ba a albashi ba ya huce a kanki. To da haka mata sai kun yi ta haƙuri, kuma an yi ta haƙuri da ku. Ba kun ga a cikin wannan yanayin, in ba Allah muka ba, mai daɗin duniyan nan? In ba tauhidi ka riƙe da sunna ba, in ba imani ka riƙe da gaskiya ba, mai daɗin wannan duniyar? Saboda haka ciyarwa da shayarwa haƙƙi ne maza su yi muku. Sannan na uku da na huɗu, su yi muku tufafi, su ba ku gurin kwana. Mutum shi zai wa matarsa ɗinki, kiswa, kuma shi zai bata gurin kwana. Sannan na huɗu da na biyar da na shida, su kawo muku kayan kwalliya, su kawo muku kayan tsafta. In ana buƙatar omo don wanki, sabulu don wanka, a kayan da za a tsaftace gida, da za a tsaftace jiki, duk wannan aikin su ne su kawo. Na bakwai da na takwas, maganinku da iliminku. In ba ku da lafiya, su za su ɗauki nauyin ilimin maganinku, su za su ɗauki nauyin iliminku wajen koya muku ilimi da ɗaukar nauyinku ku yi karatu, ku yi ilimin addini, ku yi ilimin rayuwa, don ku ji daɗin yi ma 'ya'yansu tarbiyya. Na tara da na 10, su ba ku haƙƙinku na mu'amala aure, kuma su mutunta ku, su mutunta iyayenku. Ba duka, ba zagi, ba cin mutunci, ba duka, ba zagi, ba cin mutunci, ba wulaƙanci, ba baƙar magana, ba shagube, babu jirwaye mai kama da wanka. Mutum ya tausaya matarsa, ta tausaya mijinta, kowa ya duba aikin da kowa yake yi. Akwai aikin da ba zai iya ba, komai iliminsa, komai karatunsa, komai kuɗinsa. Akwai aikin da ba za ki iya ba, komai karatunki, komai kuɗinki, aikin na maza ne zalla. Akwai aikin da na mata ne zalla. Allah ya raba aikin tun daga halittar mu muka nuna, Allah ya nuna mana kowa aikinsa daban. Mace mai shayarwa ce, mai reno ce, mai haƙuri ce, mai juriya ce, mai haihuwa ce, mai shayarwa ce, mai kula ce. Namiji mai ɗaukar nauyi ne, mai ɗaukar gatari ya saro itace ne, mai ƙarfin ƙwanjin fita a rigima ne nemo iyalinsa abinci. Wani farauta yake, sai ya bi da gudu zai kama, sannan kuma ya kawo gida a dafa. Wani noma yake, sai ya duka. Wani kiwo yake, sai ya kora. Wani kasuwanci yake, yana zirga-zirga, duk don a kawo iyalai abinci. Ku kuma ku sarrafa, a tsaru, a gina gida, a zauna lafiya cikin mutunci da girmamawa. Saboda haka wannan shine abubuwa guda 10. Ku kuma sai ku yi masa abubuwa guda shida. Na farko, da'atu fi ma amar. Idan miji ya ce a yi, a yi, in ya ce a bari, a bari. Duk shugaba ba abin da yake so a gwamnatinsa irin biyayya. Duk shugaba a gwamnatinsa yana son biyayya. Idan mutum ya ga duk wahalar nan da yake, amma zai ce yi ki ƙi, ya ce ki bari ki ƙi bari, dole ki bashi haushi. So da haka ku daure, ku dinga yin abin da mazan ku suka sa ku, mutuƙar ba saɓan Allah ba ne. Kuma ku dinga hannuwa daga abin da suka hana ku, mutuƙar ba saɓan Allah ba ne. In suna sauke nauyinsu, ku sauke nauyinku. Tsakanin miji da mata ko tsakanin mata da maza, ba wai wata ƙungiya ce ta rigima da rigima ba. Ba ƙungiya ce, a'a, ƙungiya ce ta taimakon juna. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Sannan kuma ku faranta wa masu gidajen ku rai ta hanyar sauta musu maganganu masu daɗi, da kula da tsaftar jikinku, da tsaftar gidanku, da tsaftar tufafinku.
Da kula da kyautata girkinku, irin girkin da suke so, ko na gargajiya ko na zamani, ku iya hannunku ya fada sosai, ki iya abinci, ki iya maganganu masu daɗi, ki iya kwalliya, ki iya tsafta. San tafiyar doguwa ce, sai an ta haƙuri, an koya abubuwa da dama. Shekaru tafiya suke, in kyau ne ƙarewa yake, in ƙuruciya ce ƙarewa take, in lafiya ce ƙarewa take. Za a kai zamanin da sai dai kawai a haƙuri da juna, ki kalle shi ya kalle ki, duk kun ƙarar da juna. Sai a yi ta haƙuri a ƙarasa haka, kin ƙarar da shi ya ƙarar da ki, in sai dai a zama haƙuri, ki kalle shi ki yi dariya, ya kalle ki yi dariya, a ƙarasa a haka, ba duka ba zagi ba cin mutunci. Yanzu wata da ta takura mijin sai ya ɗau jakarsa ya gudu, ya tafi gomin waya, akara makalla, dan Allah mijina ya gudu, dan Allah kai masa waya ka bashi haƙuri ya dawo. Na ce ina, tunda kika kore shi ni ma na yadda ya tafi. Na ce kuma ya kyauta da ke bai kore ki ba, shi ya kori kansa. Da na neme shi a waya sai ce ai malam kai kace a daina koran mata an daɗe. To mun daɗe, mun yi shekaru, shekara kusan sama da 30. To ni ta takura mun, sai na ga maimakon in ce ita ta fita, ƙara ni in fita, ita ta fi cancanta gidan ita da 'ya'yanta. Da haka na ɗau jakata na yaji, na ce yajin ma na barkono, don wannan da yajin daddawa ne da za a dawo da shi da wuri. Mai gida ya yi yaji, yan sai an tafi biko. Ita ma da ta ji gidan ga katon gida, ga 'ya'ya, ga abinci, kuma ya ban mata komai, ga abinci a suto, ga kuɗin cefane, ga ruwa, ga wuta, ga komai, ga 'ya'ya, amma ba mai gida. Sai da kanta sai ta ji gidan kuma ya tsuke, ita yi kuma tana neman mai gidan. Ashe kun ga an iya siyasa ma, mai gidan ne ya kamata shi ya yaji, ke sai ki dawo da shi. Amma ke aka ce ki yaji, wannan gayyar taki ina za ku? Gidan wa kuma za ki? In gidan babanki ne ya ma rushe, ya ma wataƙila ma baban naki ya rasu, ba ma gidan baban, an ma raba gado ko an bashi nasa. Wannan gidan mijin naki shine gidanki. Nan ɗin da aka kika girma, kika yi ƙuruciya, kika ƙarar da ƙuruciyarki, kika ƙarar da ƙarfanki, kika ƙarar da lafiyarki, nan ne gidanku, nan za ki gina. Za ka masu yi wa mata barazanan zan kore ki, zan sake ki, sai kin bar gidana. Wane gidan kake nufi? Wannan gidan ne gidanka? Wannan gidan da ta tsufa a ciki shine gidanka? Aka maka gidanta ne. Kuma ku duba gidajenmu a unguwanni, ba a kiran suna mu, ci ake gidan wanci, ko ba haka ake cewa ba? Yara ba ma sa cewa gidan nan mai gida, yana ce gidan hajiya wanci. Na eh, gidan Ladin baban gida, gidan Hajiya Meran Aliyu. Kaga duk an ƙwace gidajen an baku, to mu mun ban muku. So da haka abin da za ku yi shine a yi haƙuri da juna, a girmama juna, a mutunta juna, a tuno wala tansawul fadala bainakum. Sannan amana ta kiyaye mutuncin juna da dukiyar juna. Mutum baya so a tozarta masa dukiyarsa, wala tubazzir tabazira. Mutum ya sha wahala ya nemo abinci, a zo a lalata ko a kwashe ko a siyar ko a sace ko a almubazziranci. Mai gida baya son wannan, ransa yana ɓaci, ya sha wahala ya nemo a tozarta, ko a dinga wasa da mutuncin gida, ya tafi ya ban miki gida ki ta shiririta, ki ba ƴaƴansa su ta shiririta, kowa ya sallama yarsa ta fita. Maimakon ke ki fita ki ga waye, sai ki tura yarsa wai waye. Ke za ki leƙa ki ga waye? Ke akwai wanda zai miki wasa? Amma aiki wani sai ya mata wasa. Yanzu wata ta ce wallahi malam, in babu wanda zai siyo a shana sai dai ni in fita in siyo, bana barin ƴaƴana su fita, dan duk ƴan mata ne. Sai ce ku zauna, ni uwar ku bari in je in siyo muku a shanar. Ita ta siyo. Ta ce ni na fitan ya fi da ƴaƴana su fita. Amma ba wata ba ta wannan tunanin ba, ita tura ƴan matan su tafi waje, su ta haɗuwa da mutanen banza akan hanya, ake samu wani ya bushe mata kunne. Saboda haka wannan aikin ku ne, tarbiyya ne. Abinda mutum za a yi bayan an kiyaye haƙƙin juna sai haƙƙin Allah. Abinda Allah yake so a gida a yi tauhidi, ka a yi shirka. Duk wani tsafe-tsafe da wani camfe-camfe da wani asire-asire da za a baki na mallakan miji ko na korar kishiya ko na kaza kaza, kake kuskura, ki tsaya azkar kawai da addu'o'i. Azkar da addu'o'i su zaki riƙe, Hisnul Muslim, addu'a min alkitabi was sunna. Amma duk wani haɗe-haɗe, duk wani make-make, duk wani yayyafe-yayyafe, duk wani barbaɗe-barbaɗe, kake kuskura ki yi barbaɗe-barbaɗe da tofe-tofe. Kullum a baki asirin tofa mai gida da barbaɗa masa, a ce wannan a barbaɗa masa a kunu, wannan a barbaɗa masa a miya, wannan a barbaɗa masa a ruwan wanka, wannan a barbaɗa masa a kan katifa, wannan a barbaɗa, duk wannan barbaɗa da ya tashi ya ce bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa sami, kafa uku, duk barbaɗa ɗanki ya koma kanki.
In kika ga mutum barbaɗa yana kama shi, baya azkar. Amma mutum yana zikirorin nan guda shida, ba wani barbaɗe barbaɗe da zai kama shi. Ko ke kika riƙe wannan zikirin guda shida, duk wacce ta yi miki barbaɗe barbaɗe ko tofa tofa, kanta zai koma. Azkar ɗin nan guda shida, zikirin kwanciya da zikirin tashi. Za a kwanta a tofa qul huwallahu, falaki, nasu, a shafa a jiki, a yi ayatul kursi, a yi amanar rasulu, a haɗa da wasu azkar ɗin ma inda lokaci, a yi alwala a kwanta. Ba abin da zai sami ki har gari ya waye. In kin tashi, ki addu'an tashi. Kun ji ɗaya. Na biyu, zikirin safe da zikirin yamma. In dai za a dinga zikirin safe na bayan asuba da zikirin yamma na bayan la'asar zuwa faduwar rana, Allah zai baka kariya tun daga safe zuwa yamma, tun daga yamma zuwa wayewar gari. Na uku, zikirin shiga gida da zikirin fitowa. In aka riƙe wannan zikiri na shiga gida, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, wajen fita, bismillah walajna, bismillah kharajna, wa ala Allah rabbina tawakkalna, Allah zai tsare mutum lokacin shiga, ya tsare shi lokacin fita. Zikirin shiga ban daki da fitowa, saboda khubusu da khaba'is suna nan a ban daki. Allahumma ya'uzu bika min al-khubusi wal khaba'is. Mugayen shedanu ne maza da mata suke rabewa a ban daki. Yanzu da ban daki can bayan gari ake yin sa, yanzu cikin daki ma ake yin sa. Da haka khubusu da khaba'isin a gindin gado suke, saboda kun shigo da ban ɗakin ku cikin daki. Da haka khubusu da khaba'is kawai buɗe ƙofa za su sawo gadon ki kawai. To a ina ke ban ɗakin? A cikin daki. Da ku ban daki sai an je kamar kilomita 1 ake yin sa can bayan gari, shi ake kiransa bayan gida, a can bayan gida yake. Yanzu ko wani ma ci gaba da aka kawo, yanzu a gindin gado ake yin sa ma. Amma daina, sun ce yanzu an ma ci gaba, an daina yin ƙofar ban ɗakin, kawai sai a yi maka abin nan ɗin da ka sako da kan gado sai ka hau. Shikenan, an haɗa ban ɗakin da aka kubusu da khaba'is, an musu rijista, sun zama 'yan gida. To gidan ku da aka cika shi da kubusu da khaba'is ne, ko kuma irin wannan ban ɗakin na ɗaki, kun ji ana addu'an za a shiga? Ai an saba, ko buɗe ƙofa ake a shiga, buɗe a fito. Kafin ka ji mace mai ban ɗaki a cikin ɗaki ta ce Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, saboda ta riga ita ma ta kusa zama khubusu da khaba'is din. An narke, an kusa zama ɗaya. To wannan shine musifar. Da haka waɗannan azkar na shiga ban ɗaki da fitowa, gufra na in za a fito, da zikirin shiga da cin abinci da bayan an gama cin abinci, da zikirin munasabobi. Duka wata munasaba akwai zikirinta. In ka ga wata, in ka ga mubtalan, in ka ga kaza, in ka ga kaza, kowane zikiri, riga za ka sa, cire riga za ka yi, kowanne da zikirinsa, sabon riga da sabuwar cirewa. Zikirorin bayan sallolin farilla, bayan kowace sallar farilla ai akwai zikiri ko? Waɗannan azkar ɗin a riƙe su, da na cikin sallah da kuma na bayan an gama sallah. Wallahi mutum ya riƙe wannan, ba abin da ɗan adam ya isa maka. Kuma kana haɗa da karatun Qur'ani, ko da izu 1 ne kullum, ko izu 2 kullum, shafi 5, shafi 10 kullum, Allah zai tsare ka daga sharrin mutum da aljini. Saboda haka wannan shine imani ya shiga gida, tauhidi ya shiga gida, sannan sunna ta shiga gida, a kula da farilla, salloli biyar akan jam'i da nafilfili. Kada ki kuskura ko girki kowa ya hana ki sallah. Ki tashi an ki kuyi sallah. Wa amur ahlaka bis salati wasdabir alaiha, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. A tashi ayi sallah, ku zugo yayan ku su tawo masallaci, gidanki kowa da butarsa da tabarmarsa, ga lokacin sallah ya tashi kai ku yi sallah. Wannan ita ce mata ƙwarai wacce ba ta barin 'ya'yanta su yi wasa da addini. Gidan da ba a sallah, Allah yana cire albarka daga gidan, yana ɗauke albarka daga gidan da ba a sallah. Saboda ki kula da sallah 'ya'yanki, kuma ki kiyaye musu waɗannan abubuwa da muka lissafo, waɗanda ya haɗa a tarbiyya al'imaniya, abubuwan imani. Kun ga Annabi alaihi salatu wasalam, tun mutum yana yaro yake koya masa tauhidi. Ya gulam inni uallimuka kalimat, ihfazillah yahfazuka, ihfazillah tijahaka, ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika, ya mu'azu atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Fa haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, fa haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, afala ubashiru nas la tubashshirun fayattakilu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam tun ana yara yake gina yara akan tauhidi. Ga Luqman ya ce, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Sallah, wa amur ahlaka bis salati. A fara koya yara azumi, a fara koya musu gaskiya da riƙon amana. Ƙarya, an ce mugayen halaye guda huɗu su suke rushe gida. Na ɗaya, ƙarya. To ta yaya yaro yake koyan ƙarya? In ya ji uwarsa tana ƙarya, ko Ko ji babansa yana ƙarya sai ya saba. Duk wata hanya da ɗanki zai gane ke maƙaryaciya ce, kar ki kuskura ki. Ko da ku ta hanyar bashi abu ne, ki ce ungo, ya zo ba bashi zaki ba. Je ka, zan baka, na maka alkawari, zan ma kaza. Ku daina wa 'ya'yanku wannan, kuna koya musu ƙarya ne. Ƙarya. Sannan na biyu, sata. Koyan sata. Idan uwa ɓarauniya ce, sai ga ɗanta shi ma yana ƙoƙarin koyan sata. Saboda yana ga tana sa hannu a jihun babansa tana ɗiba, shi ma sai ya koyi saka a jihun baban yana ɗiba. Ko ita ta ɗebo shi ya ɗiba a abin da ta ɗebo. Sannan barin komai a barbaje, kuɗi a barbaje, kaya a barbaje, yana sa yara su saba da sata. A dinga ɗaura kuɗi ana ƙulle su, ana ɓoye su inda yara ba za su gansu ba. Da duk wani abu mai tsada, kar ki bar shi yara su dinga gani, saboda suna ga ana siye-siye a waje. Sai ki ga yaro yana sha'awar shi ma ya ɗauki kuɗi ya je ya siya. Ko ya ga ɗan gidan wani an lalata shi ana ba shi kuɗi yana siye-siye a makaranta ko a kasuwa, shi ma sai ga bari ya je ga ina uwarsa take ƙulle nata kuɗin ya ɗebo ya fara. To da yaro ya fara ɗiban na gida, ana ba a lura, sai ya fara ɗiban na unguwa. Daga nan sai ku ga ya zama hamshakin ɓarawo, yana tara mutane tun yana ƙwatar waya har ya zo ya fara amfani da makami, daga nan ya shiga daji ya zama ɗan fashi da makami. Allah ya tsare ya kiyaye. Saboda haka a kula da ƙarya, a kula da sata. Sannan fushi yana daga cikin ɗabi'a da yara suke koyan fushi suna yara. To ga yaro ya tashi da zuciya da kai duka, da ya kai wani duka, ko ɗan yaro ne ya ciji wani, shi ma a cije shi. In kina da 'ya'ya biyu, ɗaya ciji ɗaya ji zafi, ki riƙe hannunsa ki cusa masa a baki, shi ma ya cije shi. Ko ke ki gartsa masa cizo ya ji ba daɗi. Koya ma yara zalunci suna ƙanana yakan sa su tashi da zuciyar fushi da buge wancan, make wancan, kaza kaza. A dinga musu huɗuba ana lallashin zuciyarsu su tashi ba masu tsananin fushi da masu tsananin ɗaukan fansa akan 'yan uwansu ba. Sannan lalaci. Wani yaron zaka ga ya tashi solo biyo, sakalo, lakato, bakato. Saboda uwa ita ma kusan haka take, ba ƙwazo, ba himma, babu zabura. Ba kya koya masa ƙarfin hali, tashi, ki tashe shi da wuri da asuba. Mun je wani gari, ƙarfe 3 suke tashin 'ya'yansu na dare. Mai boko yayi, ya nazari, mai karatun Qur'ani ya nazari, wanda ba zai ko bai tashi ya addu'a. Sun ce duk wanda ya tashi ƙarfe 3 a lokacin ake raba arziki, da haka su tashi a raba da su. Amma uwa ma ba ta yi sallah balle ta tashi 'ya'yan. Ita ma tana share baccinta balle 'ya'yan su tashi. Uwa jajirtacciya ita take haifar da 'ya'ya jajirtattu. Jajirtacciyar uwa, ki tashi ki gaya wa Allah, Allah ka bani amana, ka taimaka min wajen kula da su. Matan ka ba su maza na gari, mazan ka ba su mata na gari. Allah ka tsare min tarbiyyarsu, ka tsare min mutuncinsu, ka tsare min darajarsu. Ki ta gaya wa Allah, maimakon yaro sai ya ɓata miki ce Allah ya tsine ma, ko sai ka gani, ko lalatacce, ko ɗan banza. Wata ma an ta fushi sai ta ce shege, ko ina aka samu shege Allah alamu. Ya haifi ɗa ki zo kina ce masa shege. To duk waɗannan halayen sai kun daina mata. Ku sa 'ya'yanku a gaba ku yi addu'a. Da wannan ne za a samu nagartacciyar al'umma, kuma za a sami halaye na gari. Ku kula da lafiyar 'ya'yanku. Kula da ƙawaye da abokai. Yanzu kuma lokacin waya ne, a dinga kula da waya. Akwai wanda ya burge ni, in ƙarfe 10 ta sai ya ce 'ya'yansa kowa ya kawo waya sai aji a gabana sai gobe da safe kuma. Duk sai ya ƙwace wayoyin. Amma yanzu sai ka ga mace a wayarta akwai pattern, akwai password, amma kuma a jikinta ba password. Duk wanda zai taɓa wayarta akwai password, amma wani za a taɓa jikinta ba password. Wannan ai sakarai ce. Yadda kika sa wayarki password, sai ki sa jikinki ma password. Kar ki bari wani ƙaton banza ya kawo wani ya taɓa miki jiki. Saboda haka wannan abubuwan kuka kula da su, da addu'a, da sa ido, sa idon nan, ina zaki, daga ina kike, wace ce ƙawarki, me a jakarki, me ina kika fita, waye ya sallama, ina zaki, a ina kika daɗe, a ina kika makara. Waɗannan kalmomin kar ku kuskura ku ɗauke su ko ƙafa ɗaya akan 'ya'yanku. Ƙara yarinya ta ce kin takura mata, daga baya ta miki godiya, da ki sauke ta, ta yi ta ja miki abin kunya, ki zo kuna kuka tare ke da ita. Ta hana ki shiga taro, ta ja miki abin kunya, ta hana ki shiga taro, kina shiga ga mata da gulma suna nuna ki. Ita ce ‘yarta ta yi kaza, ita ce ‘yarta ta yi kaza. To da haka mu dage mu yi addu'a, mu sa zuriyar mu a gaba, mu tashi mu gaya wa Allah, Allah ta'ala shirye mu ya shirye zuriyar mu, ya shirye mu ya shirye 'ya'yan mu. Shiryayyu Allah ya ƙara musu shiriya, kangararru Allah ya shirya mana da su, masu aure Allah zaunar da su lafiya, marasa aure Allah ya ba su maza na gari, mazan Allah ya ba su mata na gari, matan Allah ya ba su maza na gari. 'Ya'yanmu Allah ya musu albarka.
Allah ya tsare su daga hauɗin zamani. Allah ya raba su da dukkan fitintunu da shaye-shaye da rigingimu da daba da faɗace-faɗace da tashin hankali. Allah ya tsare su. Wanda suke rigingimu da mazansu, Allah ya zaunar da su lafiya, ya haɗa kansu. Gidajen da ya zama kamar kurkuku, mai gidan yana Allah Allah safiya ta yi ya fita, ita ma tana su Allah Allah safiya ta yi ya fita, ta gaji da shi, ya gaji da ita. Mafi munin kurkuku a duniya shine kurkukun gidan da ba a zaman lafiya, domin kurkukun kai ka gina shi da kanka, kuma dole ka shiga. Haka shi ne mafi munin kurkuku. A ce kana da matar da in ka doshi gida gaban ka na faɗuwa, ko kina da mijin da in ya doso gida gaban ki na faɗuwa, akwai matsala. A ce mai gida da za a taho a ji daɗi, Allah sarki ya dawo, kai ku yashi yara ku taro shi, a ce shi ne ya dawo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, musifa ta dawo. Ko shi a ce je ka gida mana, ya ce sai an jima, ya dinga jinkiri sai 11 dare kin yi bacci sannan zai dawo, saboda ya san abin da ya aje a gida. Ya taho gida ana lugude a kirjinsa, lugude ma ake a kirjinsa, ba ma daka ba, lugude. Gabansa yana dak dak dak, ya doso gida kenan, saboda ya haje wata musifafiya. Allah Allah take, ya ji ya sha wahala a kasuwa, ya sha wahala a gona, ya sha wahala a ofis, kuma ya taho gida yana jin akwai wata musifafiya da ta tare shi. Ko ke kin gama girkin ki, kin gama, kin kula da yara, kin share gida, kina jiran wani musifaffe ya taho. Da an ce gashi nan ya taho, duk kin rude. To ya haka ya haka? Miji da mata ai su ne soyayya ce da ƙauna da rahama da nutsuwa da kwanciyar hankali. Bai kamata kowa ya dinga tashin hankalin kowa ba. Kowa ya kamata ya zama abokin kowa, kowa ya mutunta kowa, kowa ya darajta kowa. ‘Ya'yan kuma daga nan suke koyar rayuwa. Shi sa za ka yi aure, kar ka duba tarbiyyar yarinya kaɗai, ka duba ya babanta suke da babata. In suna zaman lafiya, to mafi yawa ‘yan ita ma takan koyo zaman lafiya daga nan. In ko kaga gidan damba ne, gidan wrestling ne, wato gidan boxing ne, gidan kokawa ne, gidan zage-zage da ashariya ne, to wallahi duk yadda ka auro ta haddace har cikin carbi. Kuma tunda ta ga babanta yana wa babanta, babata tana wa babanta, ba wani mutum da za ta girmama a duniya ba ta yi masa ashariya ba. Saboda haka ku kiyaye bakinku, banda tsinuwa, banda zagi, banda la'anta, banda mummunan baki. Ku kiyaye bakinku, yana da hatsari. Kun ga Malam Juraiju da babarsa ta yi masa baki sai da ya kama shi, ya gamu da sharrin karuwa, ya gamu da sharrin karuwa. Kun ga Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarani da babarsa ta yi masa addu'a sai da ya zama waliyin Allah, har yau Sayyidina Umar addu'a. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani Uwaisul Qarani yana daga ƙasar Yaman zai zo, in ka gamu da shi ka ce ya maka addu'a. Yana da tsananin biyayya ga mahaifiyarsa, ta yi masa addu'a. In yi addu'a Allah yana amsawa. In ka zo ka ce Uwaisul Qarani ina da damuwa, da ya ɗaga hannu ya ga Allah sai ta yaye. Har gudu yake saboda masu neman ya musu addu'a. Kuma ba komai ba ne, albarkar bin uwa ne. Wancan kuma albarkar saba uwa ne ta masa baki ya kama shi. Da haka ku daina cewa ‘ya'yanku lalatacce, ɗan banza, shege, tsinanne, ɗan iska. Duk waɗannan kalmomin in suka bi shi fakin rasa. Kun ga kwanan nan a Kano wani yaro ya kashe babarsa da wuƙa, iyanka babarsa. Wannan wace irin musifa ce? Shaye-shaye da kallon fina-finan batsa, wasu fina-finan ma na banza ku kuke sa ‘ya'yanku su gani. To ɗanki ya dawo daga makaranta ya ganki a gidan Badamasi, an jima ya shi a kwana 90, ya ji kin faɗa labari na, ai kin ga kin lalata masa tarbiya. Daga nan sai kuma makoma ta. To da haka ku kiyaye irin waɗannan dafin da ake danno muku. Wannan wasa ne, wasa ba wai gaske ba ne. Da abin da ku gani a wasa fa ƙarya ne. Kar ku ɗauki wannan kusa a cikin rayuwarku ta aure, ku ɗauka abin da ake gani a fina-finai ko na Indiya ko na Hausa ko na drama ko na China ko na waye, duk labarai ne na ƙarya, ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne da rayuwarka ta yau da gobe ba. In ka ce za ka sa rayuwarka irin wannan, za ka wahala, za ka wahalar. To Allah ya daidaita, Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Saboda yamma ta yi kuma na san wasu na nan za su koma gida su yi girki, su ɗora abinci, kada mai gida ya da ya ce ba ya abinci ba. Saboda haka muna fatan Allah ya muku albarka baki ɗaya, Allah ya ‘ya'yanku albarka, ya yi wa mazanku albarka, ya ƙara buɗe musu hanyoyin da za su ƙara tausaya muku. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da rayuwar mu lafiya. Ƙasashenmu, asarori da aka yi a baya, wani ambaliyar ruwa, Allah ya mayar da alheri. Waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da jin kansa, Allah ya mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.